Danna ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da kai duk lokacin da sababbin shirye-shiryenmu.
Miliyoyin mutane ciki da waje sai suka ɗaga hannu ce, ya Allah, wanda ya raba mu da malamin mu da yake karantar da mu, ya tsinke wannan karantarwa, Allah kai ma raba shi da abin da yake so a duniya. Mun yi zalunci ba? Ba mu yi zalunci ba? Haka al'amarin yake. Duk wanda ya zama sanadiyar ka sha wahala ko ka rasa wani abin da kake so, za ka yi masa mummunan addu'a. Me Allah ya ce annabi, me Allah ya faɗa da Annabi Musa? Ya ce, ربنا إنك آتيت فرعون وملأه زينة وأموالا في الحياة الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك. اطمس على أموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. Annabi Musa ya ce, ya Allah, ka bai mu Fir'auna mulki da ƙawa na duniya da dukiya, suna tabbatar da mutane sanadiyan wannan mulki da ka ba su, da dukiya da ka ba su, da komai da kai musu, suna batarwa. Ya ce, ya Allah, ka shafe dukiyarsu, ka tsananta musu, ba za su yi imani ba sai sun ga azaba mai menene. Kun ga wannan annabin Allah ne addu'a. Me yasa yi wannan addu'a? Saboda Fir'auna ya zama sanadiyan cutar da shi, sai yasa yi wannan addu'a. Haka ne? Saboda hakan nan wannan tarihi sai nuna cewa duk wanda aka cutar da shi yana da daman yayi addu'a. Yayin addu'a kuma bai yi zalunci ba. Kun gane wannan ko ba ku gane ba? Saboda haka nan, amma wajen addu'an kai kuma kada ka wuce iyaka. Kaje kana tsinuwa, kana zagi, kana la'ana. A'a, kai addu'a ta adalci, Allah ya ji. An gane wannan? So wannan abun da ya faru, ku sani kamar wata drama ne. Akwai actors ɗin suna nan mun san su, akwai directors ɗin mun san su. Ko ba ku gane ba ne? Duka mun san su. Akwai kuma menene? Producers. Duk suna nan mun san su. An gane wannan? Waɗanda suka fito suke ta wannan acting ba su suka shirya fim ɗin ba. Mu mun shirya wanda suka shirya fim ɗin, mun san su. Su waɗannan kawai acting aka ba su. Amma akwai lokaci da za mu zo a yi filla-filla. Amma dai abin da nake tuna muku, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ba ma neman taimakon Inyasi, ba ma neman taimakon Tijjani, ba ma neman taimakon Abdulkadiri, ba ma neman taimakon Shehu Usman Dan Fodiyo, kai manzon Allah ma ba ma neman taimakonsa in mun shiga musiba. Haka ne? To ku saurara ku ji. Ku saurara ku ji. A wannan gwagwarmaya da aka yi ta, bayan muka dubi da ƙaddaran Allah, abin da Allah ya ƙaddara shi yake kasancewa. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Haka ne? Mun yi imani da wannan aya? To shin wannan gwagwarmaya da aka yan kwanakin nan, wa ya ci nasara ne? Don abin da yasa na tada wannan issue ko ne wannan magana tambaya, saboda na ga waɗansunku sun rame sosai, sun yi baƙi, wanda kuma na san damuwa ne, ba sa cin abinci ya kwanta musu, saboda wasu suna ganin ina tsare. To nan ina son ƙarfafa musu gwiwa ne, sai sa na yawan tambaya nace, shin wa ci nasara ne? Wallahi mu muka ci nasara. Kun san dalili? Idan mai yaƙi ya yaƙe ka akan wata matsala, me yasa ya yaƙe ka ne? Don ka bar wannan abu. Haka ne? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Don ka batta, don ka bar tauhidi, don ka bar aqida. Ya yaƙe ka kuma ya zanto baka bari ba. Ya ci nasara? Ya yaƙe ka ne don ka bari, baka kuma bari ba. Wa ya ci nasara? Wallahi mu muka ci nasara. Albishirin da dan muku shine, a 'yan yau ina kwana 40 ba ɗaya a kurkuku. 40 ba ɗaya a kurkuku. Daga wancan lokaci zuwa yanzu, zuwa yau da aka sako ni, wallahi Da'awar nan ta samu ɗaukakar da bata samu ba shekara 30 da ya wuce. Wa ya ci nasara? Mu. To me abun bakin cikin? Ku karanta kissan Ashabul Ukhdud na yaron nan da ake ce masa Daniyala. Rayuwarsa ya bayar ga baki ɗaya fa don a fahimci tauhidi. Sarkin garin ya nemi ya kashe shi. An je kwale-kwale bai yi amfani ba. Kwale-kwalen ya kife da wanda suka je su ƙoƙarin kashe shi. An hau dutse da shi. Dutsen ya yi girgiza. Fadawan da suka je su turo shi su suka mutu. Ƙarshe sarkin garin ya nemi ya kashe shi ya rasa. Ya ce masa, kana so in gaya maka yadda kashe ni? Ya ce eh. Ka tara dukkan mutanen alƙaryanka, duk mutanen garin ka tara su da rana, mata da maza. Ga kibiya ka ɗauka ka ce da sunan ubangijin wannan yaro ka harbe ni. Haka kuma aka yi. Aka tara mata da maza. Sarkin gari ya ɗauki kibiya ya saka, ya ce da sunan ubangijin wannan yaro kibiyar nan ta kashe yaron nan. Cap, ya kibiya ta sami yaro a goshi, ya yi haka sai jini ya dinga zuba. Yana mutuwa dukkan mutanen gari suka ce, oh, ashe kai ba Allah ba ne, kai ba abun bauta ba ne, to duk mun yi imani bi rabbil gulami. Suka ce sun yi imani da ubangijin yaro. Kaga yaron ya yi sacrifice ɗin rayuwarsa don a fahimci tauhidi. An gane ko ba gane ba ne? Yanzu yaron da aka kashe shi da sarkin garin da mutane suka watse masa da shi har bayan mutuwarsa ana bin karantarwarsa, wa ci nasara? Kai, Malam Jafar da ya rasu yanzu, shin wanda suka kashe shi ne suka ci nasara ko shi ya ci nasara? Wala shi ya ci nasara. Albani da aka kashe shi, Allah ya ji kansa, wanda suka kashe su suka ci nasara ko shi ya ci nasara? Shi. Imam Ahmad da ya ba da kansa aka dake shi, aka daure shi, ga har yanzu da awansa muna bi, wa ci nasara? Imam Malik da aka yi masa duka har hannunsa ya targaɗe, da shi da Abu Jafar Mansur, wa ci nasara? Imam Malik. To wallahi ina tabbatar muku mu muka ci nasara. Kuma wannan da'awan yanzu ne ma da ita tauhidi. Shin ya kamata ku sani, duk wanda zai da'awa ɗayan abubuwa huɗu sai sun same shi. In ba su same shi ba, akwai sauransa a filin da'awa. Na ɗaya, kora a gari. Duk annabawan Allah sai da kore su a gari yawancinsu. Nabi Musa an kore shi, wajen koransa ne ma Fir'auna ya bi shi je lume menene a ruwa. Nabi Nuhu kun sani, wajen koransa ne ma aka sa yi jirgin ruwa. Ko gane ta jiri me aka ce? Haka ne? Annabi Musa, ai Annabi Isa, shi kan kullun cikin yawo ma yake, ya je na a kore shi, ya je na a kore shi. Haka ne? Su Annabi Nuhu duka in ka bi, shi kansa manzon Allah ba a kore shi ba? To duk wanda yake da'awa ba a kore shi a gari ba da sauransa. Akwai wani kuma yana da'awan abinda da a yi masa ɗauri kurkuku, gidan yari. Annabi Yusuf bai je gidan kurkuku ba? Kai, Annabi Musa sai da Fir'auna ya masa kurari, kurari ma ya ce, la inittakansa ilahan gairi la aj'alannaka minal masjunin, minal masjun. Yace in ka riki wani abun bauta ba ni ba, zan saka gidan kurkuku. Shi barazana ma yi masa. To mu tunda mun samu mun je ba barazana ba, alhamdulillah. Shi ba mu Annabi Musa barazana aka masa, amma mu ba an kai mu. Ko gane ba ne? To haka nan in ka ga baka je kurkuku ba da sauranka. Na uku, idan ba a kashe ka ba a kai akan da'awa da sauranka, ba ga su Albani ba, ba ga su Jafar ba, ga su Abu Sa'id, ga sunan, in nace dai ƙirga muku ga sunan akan da'awan me kenan, kan jaddada addini aka kashe su da yawa. To menene na hudun wadan ba yau mutum ba, menene shi? Wa zai gaya mana? Sharri, kazafi.
Dalilin saboda suna faɗa da kafirci da zalunci da kuma kira ga bauta ma Allah shi kaɗai ba tare da an haɗa shi da wani ba.
Ba shi ba ne ko? To ko da ku ban gari, wane ne kuma?
Shine a sa ma takunkumi na hana duk wani alheri ya kai gare ka. Kar ya.